Gutsura mana tarihinta a taƙaice.
Wato Tarihin wannan waƙa, akwai lokacin da BBC, wato sashen Hausa na BBC London, suka faɗa a filayensu na kacici-kacici, suka ce za su sa gasa ta bikin cikar shashin watsa labarai na BBC shekara 50, kuma shashin buɗe shashin Hausa shi kuma shekara 25.
Na'am.
Amma duk ya kasance ya faɗo a rana ɗaya, ranar 13 ga watan Maris na wannan shekara ta shekarar 1982.
To, wato wannan waƙa dai shekarar ta wato kusan uku kenan.
Yanzu ta uku kenan.
Na'am.
To sannan
Kuma ga alama tunda kafin mu shigo nan da kaɗan fara rera ta, na ji kamar ta ƙunshi duk ma wani bayani da nake buƙata. Saboda haka ba tare da wani ɓata lokaci ba, ita kanta tarihin take, wato ainihin baitocin in aka bi su sannan a hankali za a ga tarihin wannan abu ne. Saboda haka bismillah.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gagarumin biki, ga wurtaccen biki, ɓaɓagumin biki. Yau ga gawurtaccen biki mai ƙwanƙwasa kunnen duniya, kuma na kira shi makandami, ninki biyu rabke zama ɗaya, mai shirya shirin me za na ce mata sai na kira ta dugujiya. BBC ta ce a tafo a yi gasar magana magwananciya, wato a rubuce a warware ma'anar ta makusaciya, sai dai sharaɗinta a takura ‘yar ƙyas haka magajarciya, ta ce mana kadda mu faɗaɗa, lallai ta zama mataƙaiciya, a taƙaice kaɗai minti 5 bayan labarun duniya, ta kasance mai gamsarsuwa, mai warware dukkan sarƙiya. Ya raba wajen ka na zo biɗa, sanya mini hasken zuciya, buɗe mini ƙofofin shiga, da yadda ake so in iya. Ga dai ni fagen filin ayi, gasar magana muhaushiya, ga dai ni fagen filin ayi, gasar waƙar mu bahaushiya. Za a daina rubuta kaɗan aji, daidai da jawabin tambaya, in zo da bayani watsake, sassauƙa ba baraɓaɓiya. BBC ta yi abun aro, a gani a yaba shi a duniya. Yau 13 ce ga watan uku da 80 sai biyu ɗoriya, bayan su 1900 hijira ke na miladiya. Yau ta cika daidai shekaru 50 ga shirin da ta mamaya, wato kafa tsagin ɓangaren tanalin labarun duniya. Kuma yau 20 da daɗin biyar tsantsa ta kasance ƙungiya, sashinta na Hausa shike kafe, madalla da wannan gimbiya. San barka kin mana san barka kin mana taimaki, faɗakar da majiyan duniya. Aikin ayaba sai ko gwani mai nuna bajintar dauriya, aikin ki macancancin yabo har ta da daɗin godiya. Haka shi ya kamata ga dukkanin shuma gaba kyautata juriya, aiki shi tsaya shi fi sabi lillahi saboda akwai ƙwaya. Ya mai kyakkyawan tanadi mai sada zumuncin duniya, kin tabbata inna mabadama ma'uwar jama'a managarciya, mai ingantaccen hankali, mai tausaya sanyin zuciya, mai shirya ɗabi'un arziki, mai yin magana makatarciya, mai nuna tafarkin ci gaba, ba wai ba na tonon rijiya, sai dai na ƙwarai na azo a ga a mamakin sa a duniya. Ga alkhairi macikin cika, mai daɗaɗa daɗin zuciya, ta kyautata halin mu ya mu, wato na mu zauna lafiya. Ni na ki aqilu ina yabo, a gare ki ina yi maki godiya, ma'adala ina murna da ki.
Na yarda da wannan gimbiya, na gode ta'ala rahimi, ya rabba daɗa mana lafiya, na mai kusan in dakata, kafin a jima in waiwaya, nan mai yiwuwa in shaƙata, in sanya alama in tsaya, af, na yi kusan ma in tafi, ya kyautu da ni in waiwaya, in gayyaci Albasu Mai Rama, tuyar na sako ɗoɗoniya, zan gaida fasihai haziƙai, ‘yan Hausa gida Najeriya, sannunku da aiki mallamai, ku ne gishiri a cikin miya, sashin ku shina wayar da mu, ya kunce rikitan zuciya, ga saƙo na ku isar da shi, ga gwanayen nan biyu sun iya, Dattijo Muhammadu ɗan Abu da na ce Barau mai gaskiya, dukkanku ina gaishe da ku.